Barkanmu da haɗuwa a cikin wani sabon darasi, inda yau za mu muku bayani akan alamomi, ko kuma in ce ta yadda ake gane halin da kowane fi'ili yake kasancewa. Fi'ilai uku da muke da su, to kenan yau za mu ɗauki kowanne, amma a gurguje mu yi bayani akan kowanne da yanayin shi da yanayin da yake ɗan sassauyawa gurguje. Kenan wanda ya ga kamar bai ɗan fahimta ba, sai ya koma darussa na a matakin farko, ba don wai bai iya ba, don dai ya ƙara ganewa. Kenan sai ya bibiya, kuma sai ya zo ya haɗa da nan ya ci gaba. To za mu yi bayani na farko akan abin da ya shafi fi'ili madi. Fi'ili madi yana yin fataha, bi ma'ana fi'ili madi mabaniyun ne alal fatahi da'iman, kullum gini yake akan fataha da'iman, kamar haka misali. Ka gani? Ganin misalai uku kamar yadda kake gani: akwai darasa, akwai sarwa, akwai khashiya. Kenan akwai takdiri, kenan kaddara fataha shi za a yi, akwai kuma inda take fitowa a zahiri kamar darasa misali. Kenan sarwa wannan ma'anar shi ai sharufa, kamar ya samu ɗaukaka, shine sarwa, sarwar rajulu yani. Akwai kuma khashiya. Khashiya shi kuma ya ji tsoro, bi ma'ana kamar a ce ya ji tsoro, amma kuma tsoro a nan yana da bambanci da alkhawf. Bambanci tsakanin khafa da khashiya: khafa tsoro ne na gaske, alkhawf kenan. Khashiya kuma tsoro ne wanda mutumin nan yana da damar da zai yi wani abu, amma kuma saboda diba da wani abu sai ya sa ya daina wani abu. Yanzu in ka zo abubuwan da suka shahi wuta da kuma kaza kaza, za ka ga ana yin bayani akan khawf, amma in ka zo abin da ya shafi tsoron Allah, sai ka ji ana amfani da kalmar khashiya. Kenan misalai uku da fi'il madi yake iya yin fataha a kansu: fataha zahira, fataha muqaddara, muqaddara. Kenan wannan su ne halin da fi'ili madi yake tsintar kanshi a ciki. Kullum mabaniyun ne, mu bar shi haka. Sai kuma mu je abin da ya shafi fi'il al-mudari. Fi'ili mudari'i kamar yadda aka san shi yana da alamomin da ake gano shi da su. Misali, anaitu, alif nunun ya'un ta'un. To wannan fi'ili, misali yadrusu, yaktubu, fi'ili mudari'i kamar yadda ka sani. To fi'il ɗin nan mudari'i mai ɗaukan damma kullum yana gini akan fatha kullum. Shi abin da zaka fahimta ka gane fi'ili mudari'i, kullum sauyawa yake, sassauyawa yake a kowane lokaci. Daga wani abu da zai zo ya jirkita shi ya shige shi, sai ya sauya. Misali yaktubu, sai lam ya zo bayan shi ya zama lam yaktub, sai lan ya zo bayan shi sai ya zama lan yaktuba. To kullum sauya yake, amma kuma yana yin gini a guri biyu kadai: in ya haɗu da nuni ta taukidi, misali nuni ta taukidi, misali yadrusanna, su ne nuni biyu na taukidi nu a dai wannan da ka sani. Misali ka ce yadrusan ko kuma yadrusanna, kenan nan ana ƙarfafawa madaidaiciya da kuma ƙarfafawa ta ba misali. Sai kuma hali na biyu da yake tsintar kanshi shine in ya haɗu da nuni ta niswa, nuni ta matinta, ma'ana wacce take nuna mata suna yin wani abu. Misali kamar ka ce yadrusna, kamar yadda kake gani, yadrusna, suna yin karatu mata da yawa, ko kuma yaktubna, suna yin rubutu mata da yawa. To wannan shine kaɗai hali da fili mudari yake tsintar kanshi. A baya yana yin bina'i akan fatha, anan kuma yana yin bina'i akan sukuni. Yadrusna misali, ai da yadrus ne, amma da nuni ta niswa ya zama yadrus da sukuni na annunu, wannan nunin niswa. Can kuma an ka lissafa, maimakon yadrusu za ka ga yadrusan, yadrusan, yadrusan. Wannan sin ya ɗauki fataha, shine alamar ginin shi akan fataha saboda ya haɗa nuni wannan ta taukidi. Ko kuma yadrusanna, wannan anna ɗin ita ce ta ba da tabbacin cewa mudari'in nan anan ya yi gini ne akan fatha saboda ya haɗu da nuni ta taukidi. Wannan su ne halaye biyu kacal ko kuma biyu kaɗai wanda mudari yake yin gini a kansu. Amma in ba haka ba, mu'rab ne, kullum sassauyawa yake. Shine yanayin da ake gano mudari cikin sauƙi. Shi ma fi'ili amri, fi'ilin da ake umartar mutum yayi ikaza ikaza ikaza, shi ma mabani ne ala hali uku. Kullum mabani ne ala sukun, amma kuma da bambanci uku. In ƙarshen shi ya zama sahih ne, harafin ya zama bai da ba matsala bane, misalin Udrus zai kasance ya yi bina'i ne akan sukuni wanda yake a zahiri kowa na ganin shi. In kuma ya zama mu'tallal akhar ne, wanda duk abin da ka ji mun faɗi baka gan shi cikin darussa ba, to yanayin mai malam mai wanda ya yi littafin da muke karantawa na Ajrumi, al-Ajurrumi kenan, to shine ya zo da babi babu akan hakan. Saboda haka in kai haƙuri, sanu a hankali kowanne za mu je kan shi insha Allah. Mu koma bayani akan a fi'ili al'amr. Yana yin gini akan sukuni in ƙarshen ya zama yana da kyawu, udrus misali. Yana yin gini akan hazf harfil illa in ƙarshen ya zama haraf, misalin ud'u, ud'u kenan, ud'u shine amrin shi kenan, ya yi gini akan hazafi na harfi na illa alwawu. Sai na ƙarshe kuma yana yin gini a bisa hazafi na nun in ya haɗu da af'al alkamsa, wanda mun ɗan yi bayanin su kaɗan a darasin da ya gabata. Misali uktubu, yana yin bina'i ne akan hazafin nuni, fili ne amri na umarnin ku rubuta, to alamar ɗaurin shine gogewar nun. Asalin shi uktubuna ne, sai aka hazafin nun, sai ya zama uktubu, wal wawul jama'a fa'il. Wannan shine hali na uku wanda shine cikamakin halayen da al'amur yake ɗaukan sukuni a taƙaice kenan insha Allah. Sai mun haɗu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.